Nan wasu abubuwa ne waɗanda ita Amerika da ke ɓata lokacin da take Trump buying ɗin time yake, kuma duk da an samu wannan
Buying time, wato jan lokaci yake yi, jan lokaci yake yi yayi mai.
Jan lokacin da yake shi fa a tunaninsa, ki gane, na karanta political psychology ɗin Donald Trump, wato abin da yake duk irin waɗannan dabarun da yake gwadawa, shi zuciyarsa tana bashi akwai ƙarshen tika-tika tik ɗin. Za a kai lokacin da ita Iran ɗin ta ki taso sai ta saka into pressure wanda Wanda kuma yana da wahala ta ba da kan boriya.
Sai ta ba da kai bori ya hau. Wannan tunanin nake so mu kalla, misali na cewar ana so Iran ta ba da kai bori ya hau, ita kuma ta ƙi.
Kwarai da gaske, ba kuma za ta yadda ba, gashi sun faɗa.
Kamar misali waɗancan jirage da ake cewa sun saɗare guda uku, akwai wasu masu hasashen cewar cin lokacin da Amurka take yi wata dama ce take so ta samu da za a shigo da sojoji su yi ground invasion. Wato Su yi farmakin ƙasa, inda ana harbo missile, ana harbo jirgi mara matuƙi So ake yi a shigo da sojojin Amurka.
Farmakin ƙasa. ko drones da sauransu. Su shiga ina?
Iran din.
Cikin Iran?
Eh.
Dije mai yabbata, wannan shi ma yanda kika san roulette, kamar wasan yara ne. Saboda yanzu su Iran Allah Allah suke a ce sojojin ground forces na America sun shiga. Saboda sun tanada kuma sun karanta, sun gano cewa sojojin America ba za su iya jure ground war da sojojin Iran ba. Kuma yawan sojojin da aka girka don tanada kalubalen sun kai 1 million man army a maganar daki. Na karanta a Washington Post, ba a Tehran Times na karanta ba. Shi yasa duk waɗannan manya-manyan jaridun na ƙasashen yammacin duniya da wanda ake bugawa a Middle East, ka ɗauko comparative notes da analysis, duk ina duba su. A duk daren duniya ba na yin bacci jije sai na karaɗe waɗannan jaridun, na ga menene editorial opinion ɗinsu na manufofinsu akan wannan yaƙin, da kuma duk wata hira da ake da wasu kusoshi wanda suke da ruwa da tsaki da alaka da wannan yaƙin, menene body language ɗinsu, menene opinions ɗinsu, menene manufofinsu, menene expectations ɗinsu, duk sai mun bibiya.
To bari mu ajiye batun Iran da Amurka a gefe, mu ga yadda za a yi tusa ko in za ta hura wuta.
Kai, a yadda ta kai da ƙara, sai dai idan ba goma goma ba ne aka aje sa a hura, amma yana da wuya. Ina jin ki.
Bari mu tafi Gaza. Gaza da rahotanni ke nuni da cewar shugabannin gudanarwa na Hamas sun rushe kansu domin ba da dama ga sabon tsarin gudanarwa ƙarƙashin shugabancin wasu sababbin shugabanni da za a nada wanda suke ƙarƙashin United Nations, wani kwamiti da aka ce za a samar, aka yi alkawarin samarwa tun wancan watanni da aka yi yarjejeniyar tsagaita wuta. To amma abu guda biyu su ne suke faruwa. Shugabannin gudanarwa na Hamas sun matsa gefe. To amma mayaƙan Hamas su kuma ba su ajiye makamansu ba.
Kwarai da gaske.
Me wannan yake nufi, kuma me yasa wannan kamar development ɗin wannan ci gaban yake zuwa a daidai wannan gabar?
To saboda idan muka kalli auspices, idan muka kalli inuwa wadda ita Majalisar Ɗinkin Duniya take tunanin shirya kafar wannan kwamitin, wala Allah ita ƙoƙarin da America take so take ta penetrating ɗin Hamas establishment, misali ta dara su, wala Allah kila a samar da waɗanda ake ganin su ne za su dama. In kika duba, America ta saba Dubai da Aero ta hanyar da take amfani da hukumomin ta, musamman irin su CIA. Mun gani a Iran, mun gani a ƙasashe da yawa inda America ta nemi ta tabbatar da ikonta, ta yi amfani da irin wannan tsari na yan bora da yan mowa. Sannan kuma idan aka tsaya, ita America kwaɗayinta a nan shine ya kasance sababbin shugabanni, EXCO ɗin da yanzu wannan EXCO ɗin na Hamas sun koma gefe, a samu wasu waɗanda America take ganin za su iya ba America soft landing akan intention ko buƙata ko mission ɗin Hamas ɗin. To kuma yadda aka ga cewa duk da haka ɗin da aka samu da wannan development ɗin da ke faɗa, su mayaƙan Hamas, kamar yadda kika faɗa, bisa aje makamansu ba.
To ai wannan yana tabbatar da cewa duk wata dabara da za a yi, ko a dara tunaninsu, ko a zo a tabbatar da an yi fragmenting hierarchy, an lalata wannan kunshin tafiyar, watakila a yi ƙunshi da kwarkwata, ya zamanto cewa duk waɗanda za su zama sababbin EXCO ɗin, tunda an yi maganar United Nations a ciki, kuma America ita ce United Nations, ita ta fi iko da dukkan wani abu da za ta yi wanda take so ta yi a lokacin da take so ta yi. Kenan in kika ga America ta yarda da kunshin sababbin EXCO ɗin da sunan kwamitin da za su shugabanci Hamas, in sun yi na'am da abu, to yan barandan su ne aka sa a kai. Abin da mai hankali da wanda ya san su zai kalla a nan. Sannan kuma idan ya kasance cewa su 'yan Hamas ai fighters ɗin, saboda shugabannin ai directives suke bayar, umarni suke bayar, masu ɗauka arms da bindigogi da dukkan wani abu na yaƙi suna launching offensive, siya nan, siya nan, siya nan, ai su ne yaƙin, su ne sojojin da ake gani. Idan su sojojin suka kalli cewa a'a, an saka wani kwamiti da ya zo daidai da bukatun Amurka da sunan inuwar United Nations, to sun san conspiracy theory ne, makarkashiya ce, ba za su ba da kai buriyawa ba su ma. Abinda Ayman al-Zawahirin yake cewa, in dai kaga yaƙin aƙida ya karye, ba yaƙin aƙida ba.
To amma ka san akwai matsin lamba. Falasɗinawa an saka su a cikin wani irin tsaka mai wuya da ƙuƙumi.
Kukumi?
An yi musu rana zafi inuwa ƙuna, babu inda za su yi su samu sa'ida. Babu magunguna, babu isasshen abinci, babu wutar lantarki, babu ruwan sha, babu man fetur, babu makaranta, ba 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 ba, kamar a gurinsu aka yanke mata cibiya.
A to ko
To kuma yanzu idan aka ce wannan dama ta samu da za a ɗan ba da wata gafaka ko yaya take, a ce su wancananka sun samu damar yin tsari irin wanda suke so, ya zamto cewar su kuma Falasɗinawa an samar da wata dama da su ma za a saka musu mara su fitsari su sarara, ai da babu gwamma babu daɗi.
Kin ga wannan mara ta Falasɗina, ai ko urologist ya aiki a kanta zai sha wahala ya kasa gano direction ɗin inda fitsarin zai fita, saboda ai ita Isra'ila ita fa abin da take magana, duk wani abu da Falasɗini zai samu peace a cikin zuciyarsa, Netanyahu da sauransu ba goyon bayan abin suke yi ba. Kuma nan idan baki manta ba, in maganar a aiko musu da magunguna ne da kayan abinci, mun tattauna a wannan shirin, flotilla aka samu na jerin jirage waɗanda suke dakon kaya da za su kawo. Isra'ila forces ne suka riƙa zuwa suna hare-hare, suna sa jiragen tunga a kogi yadda jiragen ba za su kawo kayan agaji. Kuma karuwar lema inda zaki san kutun gwila ta Isra'ila, Yahudanci gaske ne ga masu yin shi, zaki ga cewa a lokacin da ake sako musu da kayan abinci da taimakon kayan abinci daga jirage, an ce su zo su karɓa, Falasɗina sun fito ra'ayil in an open space, kowa na kallon su falo suna karɓa, ana amfani da Israeli guns ana kashe su. Cewa zai gaya maka cewa waɗannan mutanen suna da sincerity of purpose? Ba gaskiya suke ba. Abin da za a yi, in dai Isra'ila ba ta yi na'am da duk tsarin da ya kasance shine a ƙasa ba, to sai sun lalata duk wani tsari da ake gudan a kawo 'yan Falasɗina ɗauki. Ina shakka wannan ɗauki.
To idan kana shakkar ɗaukin shi wannan development ɗin da aka samu, wato wannan ci gaban da aka samu, wata murmura ce kenan za a warwaro don a karkatar da hankalin duniya daga wani abu, ko kuma wani abu na shirin faruwa ne, ko yaya ne abin yake?
Wato ai na riga na ba da amsar wannan maganar, nake ce maki ita tunda aka ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta shigo a cikin maganar batun kafa kwamiti ko kuma wannan kunshin shugabannin da za su mai shugabannin da suka koma gefe waɗanda aka samu dissolution su. Ai hikimar America a nan gurin, objective ɗinta na riga na kalle shi daga statement ɗin da suka faɗa, ai so suke su dara ita wannan ƙungiya, su penetrating in top hierarchy ɗin waɗannan shugabannin Hamas ɗin. In an musu farraƙo, America tana ganin za ta samu soft landing akan abin da take gani kamar atrocities ne na 'yan Hamas. Su kuma 'yan Hamas ɗin da suke filin daga, su ma suke abin da suke ganin ya dace su biya Isra'ila da halinta, to su ma kuma sun nuna cewa babu alamar da za a samu canji a kai. Saboda haka muhallin shahid din a nan shine ita America ƙoƙarin da take DJ gani take tana da dabarar da in sun yi wannan shugabannin Hamas ɗin farraƙo, to za a yi weakening ɗin Hamas, za a karya musu Kuma za a shigo a yadda ake so. Watakila Amerika tana gani su waɗanda aka riga aka naɗa su ko suke so a naɗa su za su dawo su zama 'yan barandan Amerika. Wannan shine kwaɗayi da manufofi da hange da Trump yake da kuma sauran mukarraban fadarsa a wannan kadamin da ake ciki.
Za mu buɗe layukan waya domin kasancewa tare da ku masu sauraro, 02064460955 da kuma 02064460956, sai 02064460957 da kuma 02064460958, 02064460959. A dandalinmu na WhatsApp line 09087126715 da kuma to shi kenan dai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da ƙoƙari.
Barka da himma, wa ke kan layi?
Yawa, suna na Kabiru Biro N.
To madalla Haji Kabiru, muna tare.